بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم ثلاثة 4 ga watan Zulhijja, hijira na da 1421, wanda ya daidai da 26 ga watan Fabrairu shekara ta 2001. Muna karatun littafin As-Sarimul Battar fi tasaddi li sahratil ashrar na Shaykh al-Allama Wahid Abdussalam hafizahullah. Wannan littafi ne ɗaya tamkar da dubu, kamar yadda kullum nake maimaitawa wajen bayyana asirin bokaye da 'yan duba da 'yan tsubbu da 'yan bori da 'yan dabo da masu rufa ido da masu cultism da masu secret societies da duk wasu masu gidajen tsafe-tsafe da gidajen juju da gidajen cin kai. Duk baki ɗaya wannan littafi yana tone asirinsu, sannan yana bayyana yadda in aka samu halin an asirce wani ko an tsafe wani ko boka ya yi bokancin shi akan wani, yaya za a yi a karya wannan abu da izinin Allah. In ka dubi irin aikin da masu gidajen juju suke yi, galibi sai sun sihirce mutum ya kasa ainihin magana, ya kuma zan yana jawuwa gare su, duk abin da ya umarce su sai su yi. To wannan shine suka umarce shi sai ya yi. Wannan shine matakin farko da Bahaushe yake kira shafi mulera ko shafi mureda ko menene ma Bahaushe yake kiransu. Asalin yadda abin yake faruwa, in suka ga yaro ko mutum suna son ainihin su kama shi su tafi da shi, sai su ƙoƙarin yi mishi ainihin sihirin marad. Wannan shine gabar da muke a kai. Sai su sihirce bakin shi yadda yake matakin farko ba zai iya magana ba. Shi yasa za ku ga duk wanda Allah ya taimake shi ya samu kwatowa daga gidan yankan kai, sai ka ga ya kwana da kwanaki baya iya magana. Ku lura da wannan da kyau. Sai in suka yi ƙoƙarin yi mishi sihirin marad, saboda akan shi muke. Dama aka ce sihirin marad na daga cikin alamomin shi shine a samu ta'aqqulu ahadul hawasi anil amal, wata daga cikin senses, baki wato magana ko ji ko gani ko sansani ko kuma filin ji a jika, ya zama duk irin waɗannan gaɓoɓi sai su ainihin daina aiki. Za ka je malam zai bayyana maka irin waɗannan ɗaya bayan ɗaya. To in suka samu suka yi wa mutum sihirin marad, ya zama ba zai iya magana ba amma zai iya ji, to sai kuma sai su biyo baya da ainihin wato sihiru na ainihin almahabba, ya zama sai su shayar da zuciyar shi game da ainihin son su da kuma bin umarninsu. To duk inda suka ja shi taho sai ya taho, duk abin da suka ce mai yayi sai yayi. Kwantar da wane ka yanka, sai ya kwantar da wane ɗin nan sai yanka. Shi ma wanan da aka ce sai zan an sihirce shi yadda har ma a yadda ainihin suke tsara abin, har sai ka ga su waɗanda za a yanka ɗin nan har ƙoƙari suke in an zo layi mutum ya rinka gudu ya zan shi ne na farkon da yake so a yanka shi, saboda an riga an asirce su. Wannan duk kaɗan daga cikin abubuwan kenan, saboda muna son ka fahimci waɗannan asirce-asirce suna da alaƙa da 'yan secret societies, masu cultism, masu duk waɗannan gidajen ainihin juju da cin kai da yankan mutane. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. To in aka kawo maka wani mutum aka ce gashi 'yan satar yankan kai ne suka sace shi amma ya daina magana, to abin da ake so ka fara fahimta shine tunanin ka ya fara komawa ga an yi mai sihirin marad kenan. Gashi ainihin dama aka ce na daga cikin alamar sihirin marad, na ɗaya a samu wata gaba daga cikin gaɓoɓi tana ciwo. To a nan saboda jiya mun yi karatu cikin gaggawa, ya kamata waɗannan matsalolin ka tsaya ka fahimci ne ake nufi, kamar kumburin ƙafa ko kuma kumburin misali kunci, ko a ce ga wani wuri ya kumbura, ko a ce ya kasa tafiya, ko a ce hakan nan gari ya waye ya kasa ɗaga hannun shi. To sai a fara tunanin shin wannan sihirin marad ne ko kuwa an samu ainihin wato ya kwanta akan hannun nashi ne, don haka ainihin wato kamar jini ya taru ko hannun ya sage. In ana shakka game da wannan, shine malam ya ce za a iya bambancewa ta hanyar yi mishi karatu. Da zarar an yi mishi karatu za a iya gane cewa wani yana fama da sihirin marad ne, to shikenan sai a ci gaba da bashi magunguna irin yadda ya kamata. A'a, wani Kumburin nan kawai saboda ya buge ya dandatse hannu ne, saboda ya kwanta kan hannun shi ne da makamantan haka. Ina fatan mun gane wannan da kyau. To ta haka ainihin ake iya ganewa. Sannan ya ce mutum zai rinka jin in dai yana da wannan irin sihirin ko in aljani ya shige shi yana son ya haddasa mai da irin wannan cutar da izinin Allah, sai ya rinka jin kamar shanyewar jiki za ta kama shi, sai ji kamar ana fusgar gefen jikin shi, sai ji kamar ana zuƙar jijiyar shi, sai ji kamar jijiyoyin jikin shi, kamar in ka gama shanya ruwa a cikin leda ko ka gama shanya fan ice a cikin leda, saboda zaƙin shi ba bi kake kana tattarewa kana matsewa ba, yaya kake ganin ledan nan an kana zuƙo abin da ke cikinta tana janyowa gaba ɗaya ko haka mutum zai rinka jin jijiyoyin jikin shi kamar ana zuƙar jijiyoyin jikin shi. To duk waɗannan alamomi ne da ke nuna ainihin sihirin marad. Ko a samu wata gaba daga gaɓoɓi ta shanye, hannu ya shanye ko ƙafa ta shanye ko baki ya karkace gefe guda, ko kuma idanuwan sai ku ga sun birkice. Ƙwayar idon in ka kalla, musamman wannan ya fi faruwa ga yara ƙanana, sai ka ga ƙwayar idon inda wannan take kallo daban da inda wannan take kallo. Babu shakka duk wanda ka gan shi da haka, babu shakka in dai ba sihirin mara da yake fama da shi ba, to shine mas'alar sai ta zanta likita. Za ka ga yara su da dama, sai ga yaron yana kallon ka, sai ka ga wannan ƙwayar idon tana kallon nan, wannan ƙwayar idon tana kallon can daban, amma kai kaɗai yake kallo. Ɗaya ƙwayar idon ta kallo ka, ɗaya kuma ta kalli wani wurin, ko kuma ɗaya ƙwayar idon ta kalli dama, ɗaya kuma ta ainihin kalli hagu. To banda harara garke, harara garke daban. Harara garke shine zai zo yana kallon dama, sai ka ga idanuwan su kuma hagu suke kallo, duka ƙwayar idon guda biyu. To harara garke kenan da Hausa. Wannan kwa da ake maganar sihirin marar da yake samun yara ga ido, misali zai zan yana kallon wuri ɗaya ne, sai zan wannan ƙwayar idon tana kallon kai da ike kallo, amma sai zan ɗaya ƙwayar idon kuma tana kallon wani wuri daban. To alama ce ta sihirin marar. In ku harara garke ne, suna kallon wuri guda ne, saɓanin yadda fuskar ta kalla, fuskar ta kalla hagu, idanuwan su kalli dama, harara garke kenan. Sihirin marar kuwa inda idon yake kallo, fuskar take kallo, sai wannan ido guda ɗaya sai kalli wannan wurin, sai ɗaya ƙwayar idon kuma sai ta kalli wani wurin daban. To alama ce ta cewa wannan yana fama da ainihin sihirin mara. Jama'a musulmi, mun gane wannan da kyau ko? To waɗannan na daga abubuwan da suke da matuƙar muhimmanci akan a gane. Ko kuma ka ga mutum ya tashi da kumburi haka, ko kuma irin abin da Bahaushe yake cewa ai wane yana da tindini. Ko kun san wannan Hausar tindini? Ka ga kafa ɗaya ta yi dandameniya ta ninka ɗaya wajen kashi 5. To duk alama ce ta ainihin sihirin marad. To amma ina ƙara jaddada mana, ta iya yiwa ba sihiri ba, ta iya yiwa ba aljanu ba ne, abu ne na ɗabi'a. Ya ake iya bambancewa shine in kai mishi karatu. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To shine malam ya kawo mana cewa kaifa yatimmu sihrul marad, yaya ne shi sihirul marad ɗin nan yake cika ne, ta yaya suke yin shi, ma'ana ya me yake kawo suke yin shi. Yace min al ma'lum, sanannen abu ne, annal mukha huwa al musaytir ar-ra'isi على الجسد، بمعنى أن كل حاسة من حواس الإنسان لها مركز في المخ تتلقى منه الإشارات، فلو قربت إصبعك من النار ترسل الإصبع إشارة سريعة إلى مركز الإحساس في المخ، فتأتيه الأوامر من هذا المركز الابتعاد فورا عن مصدر الخطر، فيبتعد اليد عن النار. Yace min al-ma'lumi, abu ne sananne, annal mukha, shi ɓargo na mutum ko ɓargo na dabba, duk ɓargo da ke cikin ƙashi, to sanannen abu ne cewa huwal musaytirur ra'isi, shine wanda ke mallaka ta shugabancin jiki alal jasad, wato shi ke da jujjuya tasarrufin jiki. Duk inda ka ga misali, in idon ka ya juya, wannan juyawar idon, to ma'aikatar da ke juya ido tana cikin ɓargo. Mun fahimci wannan? In ka ga hannunka ka ɗaga hannunka, ko kaga ka karkata bakinka, duk wani motsi da jikinka zai yi, to ma'aikatar da ke juya gaɓoɓin jikinka dukkanta gaba ɗaya, to wannan ainihin gaba ɗayansu sun tattaru ne a cikin ɓargo. Shine sai malam yake cewa to ɓargo shine shugaba, shine babba, ko kuma shine daba da ainihin wato cibiyoyin jujjuya jiki suke gaba ɗaya. Bi ma'ana, mai malam yake nufi? Sai ya ce abin da yake nufi anna kulla hasatin min hawasil insani, Kowace gaba daga cikin gaɓoɓin mutum. To asalin wannan kalmar hawas na fassara ta ainihin da gaba ne. Asalin abin da ake nufi da hassa shine sense, wato waɗannan ji da gani da magana da ɗanɗano da sansanawa da abin da ya shafi a taɓa ka ka ji zafi ko ka ji ainihin sanyi ko ka ji, to shi ake kira hassa. To waɗannan ainihin wato hawas, kowace daga cikin ji da ganinka da makamantansu, laha markazin fil mukhi, tana da ainihin cibiya a cikin ɓargonka. Ba cibiya irin ta mutum ba, ana nufin asalin inda take karɓo saƙonninta to daga cikin ɓargo ne. Idonka da ke juyawa ɗin nan, in aka tsira maka allura, wannan zafin da kake ji to daga cikin ɓargo ne. Da za a je a kashe ma'aikatar da take jujjuya harkar jin zafi ga fatarka daga cikin ɓargonka, da za a kashe, to ko an tsira maka wannan ainihin allura ba za ka ji zafinta ba. Da za a dubi cibiyar da ke ba da tasarrufi na ainihin gani ta ɓangaren idonka a kashe ta daga cikin ɓargon, ba za ka sake gani ba. Yanzu ana son a nuna maka ya ake makanta take faruwa, ya ake kurumta ke faruwa, bebantaka ya take faruwa, ya ake kaga mutum ya baya jin ƙanshi, baya jin wari, ya ake kaga an mintsini mutum baya ji, a gutsiri naman jikin shi baya ji. Me yake faruwa? Sai malam yake cewa kowace daga cikin irin waɗannan abubuwa tana da ainihin wato daba ne a cikin ɓargo, ta talaqqa minhu isharat, wanda daga nan ne take karɓan isharori. Falau qarrabta isba'aka, sai malam zai maka misali cewa da za ka kusantar da yatsanka minan nari, kusa da wuta, tursulul isba'u isharatan sari'a, wannan yatsa naka sai ya marmaza ya aika da wata nuni a cikin gaggawa ila markazin ihsas, zuwa ga cibiyar da take ainihin ihsas, cibiyar da take filin na zafi, cibiyar da ke jin zafi ko kuma take jin sanyi ko raɗaɗi ko ƙaiƙayi. To wannan ɓangaren da ke cikin ɓargonka, sai wannan ainihin wato yatsa ya sauri ya aika mata da saƙo fil mukhi, wadda ke cikin ɓargo. Fata'atihi al-awamiru min hadha al-markaz, sai umarni ya marmaza zo daga wannan cibiya, daga wannan daba, bilibti'adi, cewa shi ya tsanye marmaza ya ja baya, fauran, a cikin gaggawa, an masdaril khatari, daga wannan wuri da hadari ke fitowa. Fatabta'idul yadu anin nari, sai wannan yatsa kaga yayi sauri ko kuma hannun sai ga yayi sauri ya janye daga wuta. Ya ga Wahid Abdulsalam Bali yau kuma ya zama scientist, yau ya zama biologist. Jama'a in gane abinda Wahidu Bali yake ce maka, da misali za a kunna wuta, sai ka matsa da yatsanka kusa da wutan nan, kana daidai da inda kana kusantar inda zafi yake, nan da nan shi hannun sai sauri ya aika wa ma'aikatar jin zafi da ke cikin ɓargo cewa to ga zafi zai kusa gare ni, sai ta sauri ta ce to matsa, sai janye baya. Mun fahimci wannan da kyau ko? Shi yasa na
Ina ganin ɓargo da suke cewa yana nufin laka ne, ba ɓargo ba. Laka na jiki, spinal cord, wanda yake cikin ƙashin baya.
Zai zo zai mana magana akan spinal cord insha Allah. Ina fata an gane wannan alfakar, abin nan alfakar zai zo zai magana akan shi.
Saboda bayanan da yake yanzu a haka, bayanai ne wanda suka danganci shi spinal cord ɗin.
Eh, to amma ai kalmar da ya amfani da ita ta almukh.
Ba mamaki shi ya ɗauki tunda shi ma a cikin ƙashi yake, cikin tsakiyar kuma kamar ɓargon ne. Ba mamaki ya amfani da wannan sunan ne ba shi wannan sunan.
To laka, to sai ta zama kalmar laka kenan yake nufi, ba kalmar ɓargo ba.
Idan saƙo ya taho daga lakar, shi ne yake zuwa ba da wannan umarnin ko a janye hannu ko ya Aika ba sa haɗuwa da ɓargo.
Ko ya kai. To bari mu zo mu ji abin da yake cewa. Mun gane wannan da kyau ko? Sai ya ce kullu hadha yatimmu fi juz'in min as-saniya, dukkan waɗannan abubuwan suna ainihin tabbata ne a ɓangare na biyu. Wanne ne ɓangare na biyu? Shine waɗannan gaɓoɓin da ke waje. Wato umarnin yana tahowa daga ciki, to amma kusantar ko janyewar, to shi hannun ne ainihin ganan ne abin yake faruwa. Sai sauri ya iktibasi ya ce haza khalqullahi, wannan ita ce halittar Allah.
Fa aruni ma za khalaqa allazina min dunihi, ku bani labarin halittar waɗanda ba Allah ba suka yi, waɗanda ba Allah ba, waɗanda kuke bautawa, shugunnai da waliyai, limamai da malumma, da gumaka da sauran abubuwa da kuke bauta musu. Kun dai ji halittar Allah, ku bani labarin halittar da waɗanda kuke bautawa da ba Allah ba suka yi. Babu. Malam ya ce fa idza usiba al-insanu bi sihrin maradi, idan mutum ya samu kanshi cikin cuta ta cewa sihiri na marad ya shafe shi, ya same shi, tamarkazal jinni fil mukhi, to sai shi wannan aljani sai ya koma ya kafa dabar shi a cikin ɓargon shi, inda al-markazil mukallaf bihi min qibali sahir, a ɓangaren irin wato a ɓangaren ɓargon da shi wannan boka ya kallafa mishi ya je zauna. Misali, ɓangaren da ke sarrafa ji, bokan zai umarce shi sai ce tafi ka je ka zauna dabar da ke aiko mai da saƙon ji. Don haka sai je zauna, yana zuwa yana danna wannan, shi kenan sai daina ji, gwargwadon yadda dai bokan yake so. Shin so yake yi ya daina ji duk, ya daina ji kenan, to sai danne ta. A'a, so yake yi ya rinka ji wani lokacin, wani lokacin ya rinka daina ji, sai gwargwadon yadda ya sa shi haka zai rinka yi. So yake danne mishi ainihin wajen daina jin zafi ko daina jin sanyi ko makamantan haka, gwargwadon da yadda bokan ya umarce shi a nan zai je zauna. Don haka fa yastaqirru fi markazi sam'i, misali sai je ya zauna a ainihin dabar da ke kula da ji, awul Basri, ko dabar da ke kula da gani, au ihsasil yadi, ko kuma gabar da ke kula da ainihin wa, ko kuma dabar da ke kula da ji na ainihin wato hannu, awul rijili, ko kafa. Sai malam ya dige dige au au kaza dai, wato misalai duk inda ake son ya zauna sai je ya zauna. Wa inda zalika, to a irin wannan hali da aljanin zai je ya zauna a irin wannan daba, ya kunu al'udu baina salasi halatin, sai gabar da ainihin wato ake buƙatar da ta shanye ko ta daina aiki sai ta zama cikin ɗayan halaye uku. Awwalan, hali na farko, imma an yamna aljinni bi qudratillahi al-isharati tamaman min al-wusul ila al-udwi, fa yata'attalu al-udwi an al-amali, fa yusabu al-marid bil-ama aw al-bakam aw as-samam aw al-shalal al-udwi. Yace na ɗaya, ko dai shi wannan ainihin aljani, in Allah ya ba shi ƙudura, in Allah ya ba shi iko, in Allah ya ba shi dama, ka sani cewa ba zai iya yi ba sai in Allah ya ba shi dama. Jama'a mun gane wannan da kyau? In Allah bai ba shi dama ba, bai isa ba. To in wannan ainihin aljani ya samu dama, shi kenan sai ya hana al-isharati tamaman min al-wusul ila al-udu, sai ya hana duk wani ainihin wato saƙo na nuni wanda zai kai zuwa ga wannan gaba baki ɗaya. Fa ya ta'attalu al-udu, dan haka sai wannan gaba sai ta tsaya cancak anil amali, sai ta daina aiki, sai a ce hannun shi ya shanye. Fa yusabu ko almaridu bil ama, shikenan sai a ce shi wannan mara lafiya misali ya kamu da makanta. Me yasa? Saboda wannan aljanu ya je ya danna ɓangaren da ke ainihin aiko da saƙon gani. To yana dannewa shikenan sai a ce wannan ya samu da sihirin marab. Wannan iri? Sai a ce ya daina gani, ai wane ya makanci. Awul bakam, ko kuma sai ya samu da ainihin wato abin nan albakam, ya daina ainihin magana. Daidai kenan ko kurma kenan ko daidai daidai kenan ko awul samam, ko kuma ya zama ainihin kurma, ya daina ji. Don haka kamar yadda na bayani a jiya cewa za ka ga wani gaji yana yi baya iya magana, wani ya magana baya iya ji, wani kuma duka zai a haɗa mishi summun bukumin. Aw shalal al'udwi, ko kuma ya samu shanyewa ta ainihin gaba. To kun ga a nan akwai buƙatar ashe misali mutum ya ce idon shi yana ganin durin-durin ko yana ganin dalmi-dalmi haka. To kun ga ashe akwai buƙatar a samu a yi mishi ruƙuya. Eh, mutum ya zo ya fara jin dindini ko kuma wani duk ya makance, kafin a ce a tafi a je a shafa kwantsar bature, a je a shafa kaza, ya kamata a dafa kanshi a yi mishi karatu tukuna, a bashi ainihin wato waɗannan ƙa'idoji a tabbatar a kanshi. In ka tabbatar ba wannan matsalar bace, shikenan. Misali, akwai wani bakanike wanda a Legas yake, shikenan sai matsala ta haɗa shi da shi da abokan zaman shi arna, sai suka maka mishi ainihin asiri. Da suka maka mishi asiri duk sai makance. Mutumin ƙasar Rogo ne ta nan ƙasar Kano.
Shi kenan matsala ce matsala. Aka yi ta wahala, aka yi ta magungunan asibiti, aka yi ta magungunan asibiti. Allah cikin ikon shi, ashe matsalar nan ba ta shafi harkar da ta shafi ainihin ta bature ba. Ran nan sai Malam Ridwan, wanda yake kawo mana littafi daga Kano, wanda kuke ce mishi dan Kano, sai ya ainihin tayo da shi. Yana zuwa ainihin da shi aka zo muka yi mishi karatun Alkur'ani. Baya gani duk gaba ɗaya, baya gani. Ka san makanta in ta same ka da girman ka, kafi rashin fasaha ko a wajen tafiya. Ba ka da fasaha, duk basirar duniya baka iya tafiya ba. In kana tafiya sai ga kana saka kafa ka kama a rami kake. Mun fahimci wannan da kyau? In ko ka daɗe da makanta sai ga kana da ɗan kan gado, kana ɗan iya saitin abubuwa duk da baka gani, amma kana iya saiti. To haka aka shigo da shi ana jan shi gaba ɗaya bai san ina aka shiga da shi ba. Mun fahimci wannan da kyau ko? Haka aka shigo da shi gaba ɗaya bai san ina aka shigo da shi ba. Gidan sama aka shigo da shi, gidan ƙasa aka shigo da shi, gidan kara ne, gidan danni ne, gidan menene, bai sani ba. Aka yi mishi karatu, na bashi ƙasar, na ce gashi ya je ya saurara. Ya je ya saurari ƙasar, bayan kwanaki kaɗan sai idan shi ya buɗe ɗoɗar da izinin Allah. Shi ne da aka dawo da shi ke cewa yanzu nan aka zo da shi ke ce wallahi bai taɓa tunanin ma wai gidan da aka zo da shi gidan siminti ba ne, balle ya san gidan sama ne. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? To shi yasa ya kamata mutane a rinka fahimtar irin wannan. Ko haka siddan kawai sai mutum a ji kafa shi ta kale, shi ba ƙwallo ba, shi ba gudu ba, shi ba kwanciya ya kafa ta, haka siddan kafa an tashi kawai kafa ta kale, ko yaro ko babba ko mace ko namiji, sai a jaraba yi mishi karatun Alqur'ani. Ba wai a jaraba muna cewa a jaraba na ba a yi imani ba, a sai a ce bari a yi mishi karatun Alqur'ani a ga shin matsala ce ta aljani ko ta sihiri ko matsala ce kawai ta yayi wani targaɗe bai sani ba. In ba haka ba sai a je a yi ta wahala a asibiti, sai bayan an gama wahala, aljanin ya gama ainihin cin ƙarfin mara lafiyar, sai a zo a yi ruƙuya. A halin da an yi ruƙuya an gano matsalar ce, kuma aljanin ya gama fafuke wannan mara lafiya. Yasa sai ga wani lokacin a yi a yi a yi a yi a yi, abin ya riga ya nakasa shi, to shikenan dole sai dai kuma a sallama. In Allah ya sa zai yi, in ba zai ba kuma shikenan sai ya mutu, dan ya gama cin ƙarfin shi. Allah ya kiyaye. To kun ji, ko dai in ainihin wato asirin ya shiga, aljanin ya shiga ya kama mutum, sai mutum ya samu kan sha irin wannan, ya zama makanta ko kuma bebantaka ko kuruntaka ko ma'ana ko kurunta ko kuma ainihin ya samu shanyewa ta gaba. ثانيا نبي وإما أن يمنع الجني بقدرة الله الإشارات أحيانا ويتركها أحيانا. Yace ko kuma ya zama wani lokacin in aljanin ya samu iko, da ma'ana ya samu ya hana da ikon Allah, ya hana ainihin al-isharati ahyanan, gabar sai zama wani lokacin ba za ta yi aiki ba. In mutum yana son ya nuna wani abu ko ya ɗau wani abu, wani lokacin sai gabar ta tsaya. Wa yatrukuha ahyana, wani lokacin kuma aljanin sai bar gabar ya sake ta. Shikenan sai zama wannan mutum a irin wannan hali zai iya yin duk wani abu da gaɓoɓin shi. Lokacin da kuma Allah ya ba aljanin iko, sai ainihin aljanin ya riƙe, shikenan sai kuma kaga gabar ta tsaya. To irin wannan ne sai kaga yanzu yanzu sai ka same shi yana aiki, an jima sai ka same shi ya faɗi, yanzu sai ka bar shi yana faskare, an jima sai ka zo ka same shi gatarin ya danne shi, ya kasa daga kanshi dan gabar ta shanye a lokacin. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Fa yata'attalu al-udu marratin wa ya'malu marratin, fa yata'attalu al-udu marratin wa ya'malu marratin. Wasu lokuta sai a samu gabar sai ta rinka aiki, wasu lokuta kuma sai a samu ainihin wato wasu lokuta sai ta tsaya daga aiki. Ta'atil al-mu'attal wa bi'r mu'attala, rijiya barara wadda aka ƙetare ta aka batta. To fa yata'attalu al-udu marratin, wani lokacin sai gabar ta tsaya da aiki, wa ya'malu marratin, wani lokacin sai ta aiki. Kaji kashi na biyu kenan. ثانيا أي ثالثا na uku, wa imma an yaj'ala al-jinni al-mukha yu'ti isharatin mutatabi'atan mutataliyatan sari'atan bila asbabin. Jama'a, kun ji ilimi fa kenan. Ma'ana yau sihirin mara mai yiwuwa ka taɓa samun wani ɗa ko ƙanwa ko mata ko an taɓa kawo maka wani mara lafiya wanda ainihin wato ya shiga hali irin wannan, kaji ana gaya maka yadda karkasuwar abin yake. Kashi na farko aka ce ko dai dindin wannan gaba ta shanye ta daina aiki, ko kuma ya zama kashi na biyu wani lokacin ta aiki, wani lokacin ta tsaya. Sai ce to kashi na uku, ko kuma ya zama ita wannan ainihin wato shi wannan aljani ya sanya wannan ɓargo da ke ba da wannan ishara Ko kuma laka, kamar yadda aka yi mana nuni a kai, ya zan ainihin ɓangaren wannan ɓargo ko ɓangaren wannan laka da yake nunar da ishara ɗin, sai ya zama zai iya sakin ishara ɗin, zai iya ba da dama wani lokaci. To amma isharorin kuma sai zama mutatabi'a, bibiye da juna, sai kaga hannun yana ta rawa haka, yana ta rawa mutataliya, ɗaya bayan ɗaya, sari'a kuma cikin gaggawa. Sai kaga yaro hannun ya shanye, sai ga yana ta lage-lage haka, yana ta lage-lage haka, yana ta lage-lage haka. Me ya ka taɓa ganin wannan? Ko kuma ga idon yana ta kikik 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 yana kiftawa, ko kuma ka ga kafa haka ya sa yana ta buga ta haka, ko yana ta buga ta haka. To a nan ne nake son ku gane a ƙarƙashin wannan ne in ina yake shigowa. To in ina ita ma ɗin iri biyu ce. Akwai in inar da take zama ta ayyau mutum asiri ko aljani ya shige shi, akwai kuma ta ɗabi'a. Yaya ake iya bambanta ta ɗabi'a ce wadda likita zai maganinta da yadda ainihin take ba ta ɗabi'a ba? Shine sai kai malami ka zaunar da shi wannan da aka ga yana in ina, kai mishi karatun Alƙur'ani, kai mishi addu'o'i, ka karanta ainihin ayoyi kamar Ayatul Kursi, Qul huwallahu, Falaki, Nasi, suratu ainihin wato Fatiha da Amanar Rasulu, ka karanta a ruwa ka bashi ya rinka sha, musamman a ce shi ne ruwan farko da zai fara sha in gari ya waye, shi ne abin ƙarshe da zai sha kafin ya kwanta. A samu haka tsawon kwana 40, tsawon wata 2, ana mai karatu, yana sauraron kasusuwa na sihirin marar waɗanda za ka zo ka ji irinsu. Don aka yi mishi haka ne in inan nan aka ga ya daina ko ya canza ko an samu wani launi daban, ishara ce akan cewa wannan in ina tashi ta hanyar aljani ce take zuwa ko ta hanyar sihiri ce. In ko aka buga, aka buga, aka buga, aka buga babu wannan, kuma sai a koma zuwa ga likita. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Yawwa, to shine ya ce sai kaga irin wannan ainihin wato gabawan lokacin tana sakin ishara, nuni ɗaya bayan ɗaya, wannan biye da wannan cikin gaggawa, bila asbabin, ba kuma tare da wani sababi ba. Haka siddan sai ga ya sa kafa shi yana ta bugawa haka, yana ta buga, yana ta buga, yana ta buga, tana ta rawa kafa, ko kaga hannun haka siddan yana ta haka, yana ta haka, ko kuma ga yana ta girgiza kai haka, yana ta yi. Mai yiwuwa duk ka taɓa ganin wannan. To duk wannan ɓangaren sihirin marad ne. Jama'a, duk wannan karatun gaba ɗaya fa babu shi a wurin khalaf, sai a wurin salaf. Don haka haza ilmin min ulumis salaf, wannan alherin salaf ne gaba ɗaya. Duk khalaf babu alherin nan tare da su. Su kam in ta rikice sai a ce a je wurin boka, larura ce. To khalaf kenan. Sai malam ya ce fa yatasallabu al'udu, a irin wannan hali ne sai kaga ita wannan gaba sai kaga ta makale wuri guda, hannun sai ga ya makale haka, wannan kuma yana ta rawa haka, yana ta rawa. Wala yastati'u al-haraka, shi ainihin hannun ba zai iya motsi ba, wato wala yastati'u al-haraka, shi wannan ne hannun ba zai iya motsa hannun da kanshi ba. Ga hannun ya makale haka, nan kuma saman yatsun suna ta rawa. To shi ne hannun da zai so ya motsa hannun da kanshi ba zai iya ba, amma ga hannun kuma yana ta rawa haka. Mun fahimci wannan da kyau ko? Sai malam ya ce wa in lam yakun mashlulan, ko da kuwa hannun bai shanye ba, ga hannun bai shanye ba, bai komai ba, yana nan a yadda yake, ko ya zanya sandare, da shi ne hannun zai buƙaci ɗaukar wani abu ko ya motsa shi ba zai iya ba, gashi kuma bai shanye ba, hannun ya makale, ko kuma hannun ya karkace ko makamancin haka. Ina fatan mun gane. Qala ta'ala an sahara, ya ce Allah madaukakin sarki ya faɗi game da bokaye, ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillahi. Bokaye ba za su iya cutar da kowa da bokancinsu ba sai da izinin Allah. Wannan aƙidar ita ake so ka ɗauka. Shi yasa an ka ɗau wannan aƙidar, duk abin da ya same ka sai ka ce qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Wannan asiri da aka yi maka ya kama ka, sai ka ɗauka Allah ne ya sa ya kama ka. Kamar yadda yake wani sai ya je ya sha ruwan sanyi, ba abin da ruwan sanyin zai mai, ya je ya wanka da ruwan sanyi, ba abin da zai yi. Kai kuma kana shan ruwan sanyi sai mashako da mura da abubuwa duk sai su kama ka. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Shin da ruwan sanyin ne ke sawa, da yadda ya sa wani da ya sa wani kenan ko? To amma da yake ba ruwan sanyin ba ne fa, Allah ne ke sawa, amma ta sababin ruwan sanyin. To in Allah ya so ya sa ta sababin ruwan sanyin shi kenan, Allah bai so ya sa ba shi kenan. Ba ka ganin ruwan sama ne ke sauka a samu ta sababin shi amfanin gona, ruwan sama ya sauka kuma a samu ta sababin shi amfanin gona ya lalace, ko ba ka ganin haka? To wannan duk aikin Allah ne, kaɗan ne kuma daga cikin aikin Allah. Na wa alaikum salam wa rahmatullah.
Tattauna malam, ga alama bako ne kai. Ba mun tattauna matsalar mantuwa ba? Insha Allah ka nemi kasusuwan baya. Fa asbata subhanahu ad-darar al-waqi'a 'an al-mashhuri. Sai malam ya ce kaga a nan Allah mai tsarki ya tabbatar da cewa cutar da ke afkuwa ga wanda aka yi wa sihiri min qibali sahara, wadda take fitowa ta hanyar bokaye, to wannan cuta Allah ya tabbatar da ita. Ma'ana Allah ya tabbatar da cewa bokaye za su iya cutar da kai, amma walakinahu allaqahu bil mashi'a, sai Allah ya rataye abin da cewa sai in Allah ya so. Fala ta'jab min zalika, dan haka kakkai mamaki. Dan dama kun san su mu'tazila abin da suke cewa kenan. Yanzu nan wani na da iko a kanka kenan, sai ka ce ba wanda yake da iko a kaina. Shi Allah ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillahi, ai idza azina Allah, to za su iya cutarwa kenan. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Wa kad kana kathirun min al-atibba'i, malam ya ce akwai da yawa daga cikin likitoci la ya'tarifuna bi zalika, ba sa furuci da haka sam. Likitoci da yawa ba su yarda da wannan matsalar ba. Kai sanda muke lecture akan ainihin matsalar aljanu ɗin nan da matsalar sihiri da sauransu, likitocin garin nan na Zaria, musamman waɗanda ke General Hospital, har shegantaka suka rinka wa matsala. Sai ga shi da dama daga cikinsu kuma suka rinka lallaɓowa wa General Hospital daga nan Zaria, duk da suka rinka shegantaka. Sai a ce a to wane ko za ka kai naka mara lafiyar ne tun da ya gagare ka wurin mala Albani, ko kai ma za a cire aljanin ne, ko kaza kaza. Suka gama shegantakar su, sai daga baya sai ga wani likita shi da kanshi ya kawo mana wata mara lafiya nan, ya ce shi ya tabbatar da wannan mas'alar tata babu shakka ba mas'ala ce da za a iya treating nata psychologically ba, mas'ala ce wadda yake ba da ilimin likita za a iya amfani da ita ba. Na ce to ya kake nufi? Ya ce shi yana ga a taimake shi a yi mata karatu don al'amarin nan ya bayyana, in na aljanu ne ya sa ainihin danginta su kawo ta, in kuma ba na nan ba ne to shi ya ci gaba ya dukufa akan aikin shi. Na ce ku yanzu nan ba ku da hanyar da za ku iya gane na aljanu ne ko ba na aljanu ne? Sai na ce to kaga Qur'ani yana da wannan hanya, ba mu ba, Qur'ani yana da wannan hanya. Jama'a mun gane wannan da kyau? Allah ya shiryar da mu. To shine sai ya ce wa qad kana kathirun min al-atibba'i la ya'tarifuna bidhalika. Da yawa daga cikin likitoci ba sa furuci da cewa akwai matsala aljani, akwai matsalar sihiri da sauransu. Amma ka karanta littafin Isbatu Sara na ainihin Sheikh Ali Hassan Ali Abdulhamid Al-Asari, ya tattaro likitocin da ba su yarda da haka ba, yi musu raddi da maganganun likitocin da suka yarda. Har likitoci yanzu a Turai duk sun amince, eh gaskiya akwai matsalolin da suke waɗannan matsalolin ba dai likitan mahaukata ba. To sai ya ce wala yusaddiquna bihi, kuma ba sa gaskatawa. Duk matsala ta faru irin wannan ta aljani ya shanya kaza, aljani ya sa kaza da izinin Allah, sai su ce ƙarya ne. Falamma ra'au bi ummi a'yunihim halatin wa halatin, yayin da suka gani da ƙwayar idanuwansu hali ɗaya bayan ɗaya, halaye daban-daban, inda zalika lam yajidu buddan min at-tasdiq wa at-taslim li amri Allah al-ali al-qadir. Anan kan sai suka ga babu makawa, dole su gaskata, wajibi ne su sallama wa al'amarin Allah mai ɗaukaka da iko. Kun ji yadda ake girmama Allah jama'a. Ba wai ka ce a nan ne suka ga ba makawa dole sai da suka gaskata mu. Ku ne suwa? Man antum? Who are you by the way? Jama'a mun gane? A'a, sai ka ce aka sallama ma Allah. Jama'a mun gane wannan da kyau? Amma ka ji mutum yana mu mu, ha haba, wallahi sai Allah ya fata fata da kai. Dubi Iblis cewa ya ana khairun minhu a gaban Allah. Ka dubi Allah ka cewa Allah ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ni na fi wannan alheri saboda ni da wuta kai ni, shi kai shi da ƙasa. Daga wannan ranar sai da Allah ya fata-fata da Iblis, ya zama sharrun wa asharrun min asharrun minhu. To wallahi tallahi ladabi ake in ana gaban Allah. Karanta Bukhari cikin Kitabul Ilmi. Annabi Musa wa'azi yake, aka ji daɗin wa'azi, aka ce ya Annabi Musa, akwai wanda ya fi ka karatu a duniyar nan? Sai ya ce ina, ai ba wanda ya fi ni karatu. Sai Allah ya ji haushin shi kalmar haka, sai Allah ya mai wahayi, aka ce fa'atabahu, Allah ya zarge shi dan me bai mai da al'amari ga Allah ba. Tare da Musa yana da ta'awili fa, yana da uzuri da yayi.
Yana nufin tunda wahayi ake mai, tunda Allah ke mai wahayi, to waye fi shi ilimi? Amma abin da ake so, inda za a ce malam akwai wanda ya fi ka ilimi, ko ka ce tuni tuni ga sunan Allah ma kaɗai bai fi mu ilimi ba, kuma ma Allah da kanshi ba ya ce wa fawqa kulli zi ilmin alim ba. Duk inda ka ga mai ilimi akwai wanda ya fi shi akan ko menene ka kware, akwai wanda ya fi ka. Wannan kalmar da Annabi Musa ya faɗi ya nuna ba wanda ya fi shi ilimi, sai da Allah ya wahalar da shi akan tafiya ƙaro ilimi kawai. Ya ba shi wahala, shi da kanshi ya zo yana cewa laqad laqina min safarina hadha nasaba. Yace kai wallahi mun sha wahalar tafiyar nan tamu. Allah ya ba shi gwale-gwale ga inda hanya take. Misali a ce ka taso daga Kaduna, inda matsalar nan take a Zaria ne, sai Allah ya baka sai ka kai Maiduguri tukuna, sai a ce ai can ne Zaria, Dogarawa nan junction din yake zaka shiga. Ce koma, ba kai kace ka fi kowa ilimi da baka gane hanya ba can. Wallahi ba ai wa Allah daga Allah bai son ka nuna kai wata tsiya ne. Duk abin da kai in ka nuna wa Allah kai wata tsiya ne sai make ka, in ka nuna kai kwantacce ne sai Allah ya daga ka. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To shine sai yake cewa wa qad ja'ani marratan tabibun. Wahidu Bali ya ce wani lokaci wani likita ya zo wuri na, wa qala sai ya ce ji'tu li amrin adhashani, wani al'amari ne ni kam ya ruɗa ni, ba wai ruɗewa ta firgicewa ba, ruɗewa ta ban sha'awa. Abin da ya gagari shi likitan sai ya samu labari ga shi kuma wani malami ya yi maganin wannan abu da izinin Allah. Shi da likita ya zo ya ce wani al'amari ne ya sa ni a cikin ainihin wato na ruɗe haka na gigice. Qultu khairan, sai na ce to Allah ya sa alheri, ma ba hadasa, me ya faru? Kala sai ya ce ja'ani rajulun bibnihi al-mashlul, wani mutum ne ya zo min da ɗan shi mai shanyayyen jiki, allazi la yastati'u an yataharraka, wanda shi wannan ɗan baya iya koda ainihin motsi, na kawai yake yadda ka san tsumma an jiƙa shi a ruwa, in ka aje shi ko iska ce ta kaɗa yana motsi, to haka ɗan yake kawai larab gashi nan. Haka ake haihuwar wani yaron sai shekara 5 baya iya zama, wuyan shi baya iya tsayawa, sai a aje shi sai ga ya langabe haka, sai a riƙe shi sai ga diya saki jiki haka, komai nashi baya iya aiki. To shine yake an zo da wannan yaro duk jikin gaba ɗaya baya motsi. Falamma kashaftu alaihi, shi wannan likita ya ce yayin da ne mukashafa akan shi, ma'ana ya diagnosis, ya bincika, aka gwada nan, a yi x-ray nan, a yi test nan, a yi gwajin nan, a yi menene nan, a je a kai kwamfuta, duk baki ɗaya. Alimtu annahu musabun bi maradin fi faqarati dhahar, ya ce to daga nan ne sai na gane cewa wannan yaro yana da ainihin wato wata cuta ne a cikin ƙashin gadon bayan shi, wato alakar shi kenan. To kaji inda ya amfani da kalmar laka ana, sai na gane yana da ciwo a cikin ainihin wato spinal cord kenan, a cikin ainihin wato gadon bayan shi, ƙashin shi na gadon bayan shi. Wa hadha fi tashkhis al-atibba, sai ya ce to kuma irin wannan matsalar game da binciken likitoci la yushfa, ba a iya warkar da shi, likitoci ba sa iya aikin duk da ya shafi spinal cord laka, la bi amaliyatin, ba sa iya maganin shi ko ta hanyar aiki, wala bi ghairiha, ko kuma ta hanyar wani abin daban. Amaliya, in ka ji likitoci a harshen likitocin zamani, in ka je aka ce ai za a yi wa wani amaliya, ko kuma huwa fi ghurfatil amaliya, ai an kai shi ɗakin operation, aiki za a yi mai aiki, to ba sa iya warkarwa, likitoci ba su iya maganin cutar duk da ta shafi spinal cord laka, to ba sa iya maganin ta ko ta hanyar aiki ko ta hanyar wani abu daban. Kala ya ce wa ba'da bid'ati asabi, to kaga yanzu uban ya haƙura kenan, yana jiran ɗan shi ya mutu ko ba haka ba ne? Haka ne, yana jiran ɗa ya mutu, tunda mai to babban likita ya ce ina wannan dai sai dai kuma a dai jira, tunda ɗa gashi nan baya motsi ba aiki. Wa ba'da bid'ati asabi, ya ce bayan wasu 'yan makonni, ja'ani rajulu, sai ainihin wannan mutum ya zo mini, shi uban ɗan kenan. An gane wannan, yanzu fa likitan ne yake magana. Fasa'altuhu an waladihi al-mashlul shalalan ruba'iyyan, sai na tambaye shi yaya ɗanka wanda ke da shanyayyen jikin nan shanyewa ruba'iyyan ta gaba ɗaya, ma'ana kowace kwana ta jikin. Don misali inda za ka fahimci wannan kalmar a cikin hadisin Muslim da annabi ya ce in mutum ya tsuguna a jikin matar shi sai ya ce fi shu'abihal arba, ma'ana in aka so bankara mutum to mutum zai kasu kashi huɗu.
Ɓangaren hannaye biyu, ɓangaren ƙafafuwa. To duk waɗannan ba sa aiki. Yaya ɗanka wanda ya samu shalali, shalali ruba'i, duka hannaye, ƙafafuwa, komai baya aiki, yaya wannan ɗan naka? In ji likita kenan. Faƙala, sai ya ce, alhamdulillahi, al'ana yajlisu wa yamshi alal ha'id. Godiya ta tabbata ga Allah, yanzu kan yaron yana iya zama kuma yana iya takawa ya yi tafiya, amma yana bin bango, ya rinka bin bango, yana dafa bango, yana dafa garu ko katanga, yana bi, yana iya tafiya. Faƙultu lahu, likita ya ce sai na ce da shi, inda man dawaitahu, a wurin wa ka je kai mishi magani, wurin wa ka samo magani? Faƙala, sai ce, inda Wahid, a wurin Wahid Bali, malamin aljanu da mutane, makashin bokaye da 'yan duba. Qala tabibu, sai likita ya ce, faji'tu li a'rifa kaifa alajta hadha al-marad, shine na zo wurin ka, ala gafarta malam Wahid, shaykhul jinni wal insi, na zo don in san yaya kai wa wannan irin cuta wannan magani. Fa qultu, sai nace, qara'atu alaihi ayatin min kitabillahi, ai ayoyi ne daga littafin Allah na karanta. Ka gani, kai ba kai sai ka ce ai wannan ayoyi ne kai, ba wani abu ba ne. Ayar Qur'anin ba wani abu, duk duniyar nan ba zaman aya ake ba, duk duniyar nan zaman aya Allah ake yi. Jama'a, mun gane wannan? Ka manta hadisin Ibn Majah da muka kawo, hadisi sahihi? Manzo Allah yake za a waye gari duniyar nan kakaf ga musulmi a cikinta, amma sai ka ce musu sallah, sai su ce ba su iya ba. Azumi, sai su ce su ma ba su san wani azumi ba. Hajji, su ce mu ba mu taba ji ba, mun taba jin an ce wasu kakanninmu suna wata ibada wai hajji, ko ma yaya ake yi. Sallah, mun taba jin an ce wai ana sallah da. To ku waɗanne iri ne? Su ce mu musulmi ne, la ilaha illallah. Sai mai riwaya ya ce wa Huzaifa, to me la ilaha illallah za ta tsina na waɗannan? Ya ce a'a, za ta kuɓutar da su daga wuta, saboda gwargwadon yadda duniya ta rikice, to gwargwadon mutanen kirkin wannan lokacin, gwargwadon haka za a auna su da yadda mutanen zamanin suke. Yanzu a wannan lokacin waɗannan mutanen kuma su ne muminai, su ne na sahun farko, domin su suna faɗin la ilaha illallah. To wani ma bai ma taɓa jin ana faɗin la ilaha illallah ba, amma su ma da suke faɗi, in ka ce sallah, sai su ce mun dai taɓa jin an ce can wasu kakanninmu can shekaru 500 misali an ce wai suna wata ibada sallah. Mun fahimci wannan da kyau? Wani ne ya ce mu kenan. Jama'a, mun gane wannan da kyau? To abin da ake cewa shine yanzu a wannan lokacin waɗannan mutanen inda a yanzu aka samu irinsu, to sai a ce suna da matsala, amma a nan gaban aka same su, to waɗannan bayan Allah na gari ne. Sai yanzu Allah ya ce wallahi za a bi dare ɗaya a nemi aya ƙwaya ɗaya a littafin Allah an shafe ta, wanda duk ya haddace da ka an shafe ta. Sai annabi ya ce duk wata takarda da aka rubuta alkur'ani sai ta ɗauke ɗan ɗas kamar tufafi mai zane in ya koɗe. Ya ce to daga wannan lokacin kuma ba za a bar kowa ba sai a shararan mutane a duniya. Ya ce to a shararan mutanen nan na zuwa, kaga a wannan lokacin to an rasa waɗancan masu alihan masu faɗin la ilaha illallah, an ɗauke ƙur'ani cancak a zukata, an ɗauke alƙur'ani cancak a takardu, sai a shararai waɗanda manzon Allah ya ce a kan titina da kwararo-kwararo za su rinka jima'i kamar yadda dabbobi suke. To a irin wannan halin annabi ya ce a kansu ne duniya za ta tashi. A shahid shine daga ran da aka rasa ayar Allah a duniyar nan, duniyar shikenan ta tashi aiki. Jama'ar musulmi, mun fahimci wannan da kyau? Karanta Sunan Ibn Majah tare da ainihin sharhin Al-Hafiz Sindi da ya a ta'aliqat da ya akan wannan. In kana son ganin cikakken bayanin hadisin, ka je ka karanta littafin Silsilar Ahadith Sahiha. Mun taba zuwa da ainihin ita, in ban manta ba, a cikin mujalladi na 3 ta Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani a karatun littafin Al-Aqidatu Tahawiyya, mun ainihin karanta a Tudun Wada. Abin da muke cewa shine ka fahimci wannan magana da kyau. Me ake ainihin cewa da ita? Ka riƙe nan da kasan ne? To kaga kasan na 27, kaga kar wani ya je ya ce to kasan na nawa, kasan na 27 na karatun Al-Aqidatu Tahawiyya. A taƙaice jama'a, abin da muke cewa shine kar ka taba karanta mara lafiya ayoyin Alqur'ani a ce me ka karanta, ka ce ba wani abu ba ne, wallahi ba wani abu ba ne, ai wasu yan ayoyi ne kawai, yan ayoyi. A'a, ka ce ai ayoyin Allah aka karanta mishi Alqur'ani. Baka ji Wahid Bali ba, dubi yadda ya kawo abin, sai ya ce qara'atu alaihi ayatin min kitabillahi. Sai ya fakama abin, ya kambamo bakin shi, ya ce daga cikin littafin Allah. Jama'a, mun gane wannan da kyau?
Thumma qara'atu lahu ruqyatan ala zaitil habbati sauda, ya ce sannan kuma sai na karanta mishi ayoyin ruqya a ainihin wato mai na habbatu sauda. Jama'a duk kun ji, duk alheri ne, Qur'ani da hadisi kenan fa. A ina aka samu man habbatu sauda? A jikin habbatu sauda. Ita habbatu sauda a ina aka same ta? A cikin hadisi manzo Allah ya ce tana maganin kowace irin cuta in dai ba mutuwa ba. Wa amartuhu, ko kun san yanzu turawa har sun tabbatar da wannan a cikin chemist pharmacist nasu da wane ne zaka je ka samu a cikin ainihin ana ta ba da magunguna da shi. Duk sun tabbatar. Yanzu zuma, da can zuma sai ka ga yan ka ba arne ko dan kudu ko wane ne sai ga yana wani kyamar zuma, yana wani namutsa baki. Yanzu zuma in aka je matsala a asibiti sai ka ga an ce likita ya ce tafi a sa zuma. Duk wannan girman kai ne na bature ko kuma girman kai ne na ɗan boko, duk daga cikin Alkur'ani ne da hadisi. Sai yasa wanda duk baya aiki da Alkur'ani da hadisi, billahi lazi ya gama asara duniya da lahira, wuta kawai yake jira ya mutu ya shiga. Wa amartuhu an ko wa amartuhu an yadhuna bihil a'ba al-mashlula, ya ce sai na umarce shi cewa shi uban wannan mai na habbatu sauda ya je shashafa a jikin gaɓoɓin ɗan nashi waɗanda suka shanye. Walhamdulillahi rabbil alamina, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, wala haula wala quwwata illa billahi, babu dabara babu ƙarfi ga kowa sai ga Allah. Jama'a kun ji mu'jiza ta Alqur'ani, mu'jiza ta ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ji karamar waliyai daga cikin mabiya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka al'amarin yake. Al'amarin nan yana buƙatar iyawa, yana buƙatar su kuma marasa lafiya su yi haƙuri. In aka ce an gano matsalar nan to sai an ta bi a hankali, sai an ta bi a hankali. Misali, watanni 3 da suka wuce ni da kaina irin wannan matsalar kwatankwacin haka ta faru gare ni a can a Abuja a gidanmu a falo ina zaune, sai wasu 'yan yara baki haka irin sun zo hutu hutu da aka yi wancan da ya wuce irin na Kirsimeti ne da menene da suka yi ɗin nan. Sai yaro muna ɗan zaune muna wasa da su muna raha, sai na ga yaro guda ɗaya zai tashi, yaron wajen shekarar shi 11 zai miƙe, sai na ga ya kwanta irin ya miƙe jikin shi kamar in za a yi maka bulala a makarantar boko, ka san za a ce ka kwanta flat ka miƙe, kamar irin gaisuwar da ka ga Yarabawa su ne dubala ake cewa ko wane ne a kwanta. Sai na ga yaro ya kwanta ya miƙe jikin shi, sannan sai na ga ya fara rarrafo hannayen shi baya, sannan ya yunkuri da ƙyar ya miƙe. Na ce kai wannan gayu ne kuma ko menene, wani irin style ne na tashi. Ya ce ai bayan ne yake ciwo. Sai na kira uwar na ce me ya samu wannan yaro? Sai ta ce ai an je an kai shi, uban shi wani manajan banki ne a Kano, ai an kai shi Ingila, an kai shi Jamus, an kai shi Saudiya saboda akwai kuɗi an kai shi, amma wai turawa sun ce wai lakashi ce ta karye. Na kyalkyale da dariya na ce hajiya in laka ta karye spinal cord ai ya tashi aiki kuma kenan. Na ce to yanzu wanda mataki ake ciki? Aka ce a'a wai an kai shi ne can Abuja. To a Abuja akwai wani ƙauye da ake cewa Jabi, yamma da Abuja za a ce ko arewa, ban san yadda za a kwatanta ba dai, can inda tashar mota take wadda ke tawowa Kaduna da Sokoto da sauransu. An kai shi wurin wata mata ne ta tsatsaga mishi cinyoyin kafar shi, wa tika-tikin shi, bayan gwiwar shi, wannan irin inda ainihin tika-tiki yake, aka tsaga yadda ka ga irin kwale ko irin tsaga ta da barbare barbare. Mun fahimci wannan irin 9/11 ɗin nan haka aka yi mishi sharɓa sharɓa guda biyu a kowace tika-tiki nashi. Mun fahimci wannan da reza kuma wai aka sa magani. Na ji wannan ai azaban ne da aka fara mishi tun daga duniya. Na ce tafi ka je ka yi alwala, iyo alwala shikenan. To ita uwar to me za a mishi? Na ce a yi dai alwala shikenan. Aka fara karatu, sai ta ga yaro yana gyaɗas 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 haka, lafiya? Na ce aljanu ne yake tare da su. Sai ta ja da baya, aljanu? Ce shikenan. Sai ɗaya zo, wane ne? Yace Abubakar ne. Ya aka yi? Yace a ya taka mana bebi ne, ya taka mana jariri ne lokacin suna Jos, dama asalin su su mutan Jos ne, uban ya tafi aiki Kano, ya taka mana yaro ne lokacin suna Jos, shi kuma yana ƙarami, shine tun lokacin mu kuma muka shige shi, mu ma muke ta azabtar da shi. Sai na kira uwa, kin ji kin ji? Tace gaskiya tun yana ƙarami. Na ce to yanzu ku nawa ne? Yace a su biyu ne. Ina ɗayan? Yace a ya ji an ce ayi alwala shi ya gudu. Na ce to ka ja kunnen shi ka ce in ya dawo in Allah ya so Allah zai taimake mu akan shi sai mun babbaka shi. Kai kuma ka ji da kyau, ka fita ba dawowa, ka faɗi abubuwan da kake mishi. Duk ya faɗi irin abubuwan na cututtuwa da yake mishi kaza kaza. Shi kenan ya fice fas, yaro sai ya watsaki.
Aka tafi aka je aka siyo man habatu sauda, aka zo aka yi mishi karatu, aka dan shashafa, aka dan shashafa, shikenan ya jagije. Da waɗannan tika-tikin nashi bayan kafa, bayan gwiwoyin nashi da aka tsaga din, sun kumbura, wato ba kumburi ba siffa kumburi ba, sun yi kiba, kibar da ta fi ƙarfin kafa irin ta yaro. Wato sai ka ga kafar daga wajen ƙaurin kamar kafar babban mutum, amma shi kuma yaron ɗan shekara 11 ne. To shi kenan, alhamdulillah. To kaga sai na fahimci su shaidanin sun ce sun zauna mishi a nan abin nan markaz din na baya, a nan wannan spinal cord din. To ina jin shi yasa su waɗancan likitoci suka ce sun gane matsalar a nan take, to ba ta da magani, kamar yadda nan muka ji su ba su da magani a wurin ta. Kun ga Qur'ani na da maganin ta. To shikenan yaro fa ya warke. A'a, suka koma, sunan yaro Suyudi, suka koma Kano. Sai kawai sai makwabta su ma ashe suna da wata yarinya matsala 100% iri ɗaya. Kai Suyudi ya aka yi? Yace ai ni kawai an karanta min Alqur'ani ne, ka ga yaro, an karanta Alqur'ani ne sai aka cire min aljani a kaina. Shikenan. Ai fa sai ga su sun tafi Abuja nema na, to neman da ba a same ni ba kenan. Nace to sai dai a samu malami mai ruƙuya, ni ba dan ruƙuya ba ne. To wannan a taƙaice misali ne mana. Ashe da kamata ya dukkan matsalolin nan a ce ana tsayawa ana bincika su, to amma matsalar da ke faruwa an fi imani da asibiti fiye da imanin da ake wa Alƙur'ani. To amma kun san abin da ya kawo haka jama'a? Na taɓa muku wani misali sanda za mu fara karatun ilimi na mustalahul hadis. Na ce wai menene yasa ba a yawan samun malaman hadisi? Wai me yake kawo ƙarancin ilimin hadisi? Mai yasa ba a samun gogaggun mutane waɗanda suka iya sarrafa hadisi? Shine a zamanin da in ka je kai ilimin hadisi, na ɗaya babu wani aiki da za a baka, na biyu duk abin da ka faɗa za a samu malaman fiƙihu, malaman wane ne za su soke su ce ƙarya ne. To ba kowa yake iya jure fitinar fitinannun malamai ba. Don haka sai ka ga tun farko me yayi zafi za ka je ka karanta abin da za a yi ta fitina sai ka fasa. Wannan sai ya taimaka aka kashe ilimin hadisi. Amma me yasa sai ka ga mutane suna ta haddace Alqur'ani a da? Me yasa sai ga mafi yawancin malaman da malaman fiqh ne? Saboda a da duk wanda ya je haddace Alqur'ani sai a zo a naɗa shi limami, duk wanda ya je iya fiqh ya iya shari'a sai a zo a naɗa shi alƙali. Sai a ga ga gida, ga motoci, ga amare, ga abubuwa, ga abubuwa. Shi ko malamin hadisi fa sai in ka karanta tarihi sai ka ji an ce taguwar shi ƙwaya ɗaya ce, gidan shi kuma ya rushe, da aka tashi mutuwa da ya mutu, da ya tashi mutuwa ya mutu, likafanin shi ma sai da aka ɗibo a cikin kuɗin waƙafi aka yi mishi. Me yasa kowa ba ruwan shi da shi, ba za a ba shi aiki ba? Sai a ce kai ka kafa makaranta ga ɗauko malamin hadisi ka sa ya zama principal ko ka sa shi ya zama mudir. A zo a yi addu'a islamiyya, an gama addu'a ya ce kada a shafa, bayan ga hadisai, shi ko sai ya ce hadisai ba su inganta ba. A zo a ce yara kaza sadaqallahu alazim, sai ya ce bid'a. A zo a ce a haɗa aya da aya, wattini wa zaituni wa turi sinin wa hadha albalad, ko ara'aita alladhi yukazzibu bidin, har zuwa ƙarshe inda fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun, sai ce a sai dai a tsaya fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Me yasa sai ce haka annabi yake? To yaushe za a gudanar da harka haka ga yadda aka saba kaza kaza, yaushe zai bata mana yara? Sai a ce ba wanda zai ba malamin hadisi limancin juma'a, ba wanda zai bashi limancin idi, ba wanda zai bashi alƙalanci, ba wanda zai bashi shugabancin ƙungiya, ba wanda zai bashi kaza. Shi kenan. To malamin hadisi sai zan bai da wani aiki, to bai da aiki ba ce fa ne ba harka. To don haka sai kowa ya daina karatun hadisi din. Wannan shine abin da malamai suka tabbatar abin da ya ja. To menene ya ja wa addinin musulunci da ilimin addinin musulunci bakin jini a yau? Me ya ja wa malaman musulunci bakin jini? Saboda ba su da aiki a wurin gwamnati. Malaman addini da addinin musulunci is not recognized, they are not recognized by the government, by any government, Allahumma sai kaɗan daga cikin gwamnatocin duniya. Misali yanzu in ka je ka karanta Islamic studies, wane ya je karanta ainihin ne, ya je karanta engineering, wane ya je karanta law, wane ya je karanta mass com, dukkan ku in kuka fito jami'a ku ɗaya, ga faculty ga faculty, yadda wane ya shekara 4, kai kai shekara 4, wane ya shekara 5, dukkan ku dai ne kuka samu digiri tsaf kuka samu. To kamata yayi yadda wane yake injiniya yana da muhimmanci a wurin gwamnati, ya karanta civil engineering, gine-gine ne, menene, wane ya karanta mechanical, wane ya karanta me, dukkan su kowa na da muhimmanci a fannin rayuwa ko.
To yanzu da ta rikice, ranar Lahadi za a yi sallah a hada da Arafa a Najeriya, ko kuwa ranar Litinin ne a ƙetare lissafin Najeriya? Wurin injiniya za a tafi? Wurin lauya za a tafi? Wurin likita za a tafi? Wurin malami za a tafi? To ba a kula da shi ba, sai a zo a neme shi ba a same shi ba, sai a ce to malami shi ma ya tafi gona, malami ya tafi business, malami ya tafi neman kwangila, malami ya tafi neman kaza, malami ya tafi neman kaza. Shin yanzu kun ga shi aikin shi a al'umma bai tabbata ba kenan. Me yasa? Saboda bai da tabbataccen albashi, amma injiniya na da tabbataccen albashi. To ƙarshe sai a wayi gari in mas'ala ta samu mutane sai su ce to shi kenan yanzu ya aka iya, tunda ba malami da zai ba mu fatawa, ba malami da zai mana ruqya, to shi kenan a tafi wurin likita ma. Yanzu a ce mutum ya je BUK ya yi Islamic studies, yana da office, yana da gida, gwamnati ta sa mai hannu a komai kamar yadda ta sa wa abokin shi wanda ya gama engineering ko ya gama law ko ya gama menene ko ya gama menene, a ce dukkan su gwamnati ta amince da su 100%. Don Allah kowanne harkar ta taso ba za a tafi a neme shi ba? Za a tafi a neme shi. To amma ina kaga asibitin ruqya? Babu. Wasu na cewa dan wasu akwai wasu masu karambani, na ce za mu zo ƙarshen littafin nan duk za mu yi raddi akan littattafansu da suka rubuta. Wai yaushe za a ce a samu asibitin ruqya? Ai babu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya babu asibitin ruqya a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma shin harka asibiti harka ce kai tsaye wadda ta shafi ibada ba a ce tana da farillai kaza, sharuɗa kaza, sharuɗa kaza? Ba haka ba ce. Harka ce ta mu'amala diniya, mu'amala ta addini, ba mu'amala ce ta abudiyya ba. To tun da haka ne, ai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ina general asibiti na Madina? Ina asibitin kashi na Madina a zamanin Annabi? Ina asibitin ido? Ina asibitin kunne? Ina asibitin jirajirai? A ina hotel da ke kewaye da masallacin Annabi don sauka alhazai? Akwai? Babu. Ashe saboda kasancewar duniya yanzu ta wayi gari ta haɗe wuri ɗaya, al'amuran da da ba su da muhimmanci yanzu muhimmancin su ya taso. Yanzu dan Allah, zoɓa rodo da yana da wani muhimmanci a ƙasar Hausa? Zoɓa rodo wannan na yakuwa bare ne yana da muhimmanci? Yanzu baka jin ana tallan zoɓo a rediyo? Ya samu mukami, leda ake sa shi a yi mishi fan ice, a yi mishi jaka a cikin fridge, ana mishi talla. Saboda gayu yan boko ma sai aka daina cewa zoɓo, sai a ce soɓo saboda mukami. Ba haka ba ne? Sai a ce soɓo drink, soɓo drink, can't you take soɓo drink? Kaji ya zama turanci shi ma soɓon ma saboda mukami. Ina ba san mun gane wannan. To ba zamani ne ya juya ba zoɓo ya samu mukami? Ko ka san shekarun baya, shekaru 10 da suka wuce zuwa shekaru 10, akwai kanawan da na sani sun zama miliyoniyoyi saboda suna kai zoɓo ƙasar Saudiya. Malam Aminu Dini har certificate yake ba su. In ya ba su certificate, in suka tashi shiga cewa waɗannan ɗaliban shi ne, mutanen arziki ne, mutanen kirki ne, ba ƙwaya za su shiga da ita ba, sai su ɗibi zoɓo barera buhu buhu su tafi su kai shi Saudi Arabia. Yanzu mafiyancin su sun zama miliyoniyoyi. Zoɓo da Laraba ba su san shi ba, da suka gano shi ashe yana maganin hawan jini. A wancan lokacin su ba a ma kai mukamin a yi mishi yadda ka gan shi an kawo shi daga Najeriya, kawai aka watsa shi a ruwa shikenan, in ya jika ya jika ya jika wannan tsamin shikenan, kana zuwa gidan Balarabe sai baka, wani na ciwon zuciya, wani na ciwon hawan jini, sai a ɗauka ana bashi. Da suka gane haka shine aka yi ta rubutun zoɓo, kanawa nan da nan suka yi ta kaiwa suna zama masu kuɗi. Yanzu wannan irin trade din akwai shi a zamanin iyayenmu na da da suka rayu shekara 100. To yadda zamani ya juya haka yanzu matsalolin, tunda matsalolin nan da kake ji, kai ka daina matsala aljanu fa ma, matsalolin cututtukan yau da kullum ma da kake ji tun zamanin iyayenmu da can akwai su. Ciwon hawan jini ɗin nan akwai shi, ciwon sukari ɗin nan, duk waɗannan cututtuka kakaf akwai su. Amma ko ka gane cewa a zamanin nan da saboda duniyar kamar kowa na zaman kanshi ne, shi yasa ba a haɗu an yi bincike an gane abin ya samu wani suna tabbatacce ba. Malam wannan mai littafin Minhajul Muslim, Jazairi, Malam Abubakar Jazairi, yana da littafi Aqidatul Mu'min. A ciki ya ce sai da ya zo Madina ya karatu kan aqidar salaf sannan ya gane ashe aljani na shiga jikin mutum. Ya ce a nan ne ya tuna wata 'yar uwarsu sun je suna saro ice a dawa a can Jazair, tun da mutumin ƙasar Algeria ne.
Ya ce sai ta faɗo, sai muka ji tana ta surutai. Ya ce mu ko muna yara sai muka watse muka gudu, muka ce ga wancan can ta faɗo daga kan bishiya, tana ta wasu irin maganganu, tana ta wasu yarurruka, mu ma ba ma jin abin da take faɗi. Ya ce aka kawo ta gida, duk malamai ma ba su san menene ba, ba su san me za a yi mata ba, haka aka batta har ta mutu. Ya ce ashe Allah ya ji kanta, ashe aljanu ne suka kashe ta. Jama'a mun gane wannan? To duk cututtukan nan da kake ji a ce hawan jini, hawan menene, ciwon sigari, ciwon kaza, dukkan su akwai su a zamanin nan da, amma ba a gano su ba ne. To yanzu da aka gano sai a ce a kafa musu asibiti. Kamata ya ruƙuyan nan yanzu tana da asibiti, akwai likita number one, akwai likita babba, akwai nurse, akwai mai kaza, akwai mai kaza, duk a tsaya a tsara abubuwan nan. Dan Allah mutane da ba su zauna suna yin ruƙuyan nan ba, tun da gwamnati ta sa hannu suna da albashi. Baka ji masu ɗori ba yanzu, masu ɗori a zamanin nan da an kula da su. To da aka samu gwamnati yanzu ta amince da wasu masu ɗori, ta kafa musu wurare kamar matsayin asibiti, tana biyan su albashi. Shin kana aikin ɗorin nan zaka tafi kai noma? Ba za ka je kai noma ba. Saboda me? Yanzu in aka turo mara lafiya karyayye, an turo shi ne a madadin kai kanka gwamnati ne. Shi yasa kaga ai ma'aikacin gwamnati ke sa uniform. Dan sanda, in ka ga dan sanda abokinka ne ko wanka uwa ɗaya uba ɗaya, in ka gan shi cikin uniform ɗin nan, to ba fa ɗan uwanka ka gani ba, ba abokinka ka gani ba, gwamnati ka gani. In baka gane ba, da kashi ka gani. Amma in ya cire uniform ɗin ka dake shi, sai ka ga banza ka daka shi kenan, sai da ta su sulhu. Amma da uniform ɗin nan ka da kai ka gani, gwamnati ka daka. Mun fahimci wannan da kyau ko? Allah ya shiryar da mu. To wallahi haka al'amarin ne yake, sai an dawo an tsara harkokin nan. Sannan yanzu dai kana jin ga abu ya gagari likita, ba mamaki likitocin nan nasu na Larabawa fa su galibi a Amerika da Ingila ma suke zuwa suke koyo harkar. Yanzu Bashar al-Assad, sarkin ƙasar abin nan wannan na Syria, wanda ya gaji uban shi, wanda ya gaji Hafizul Asad, Bashar wannan matashin da suka naɗa shekara 30 ko 30 da nawa, ƙwararren likita ne. A ina ya karatu? A Ingila ya karatu. Don haka yadda yake sarrafa ainihin wato turanci, larabci a bakin shi, haka yake sarrafa turanci. To Bashar al-Assad, Doktor Bashar zaka ji ana cewa medical doctor ne misali, galibin su a ƙasar Turai suke zuwa suna yau karatu. To sai ya zama wannan ya je ƙasar Turai ya yi karatu, wannan ya je ƙasar Larabawa ya yi karatu, wannan an mutunta karatun shi, wannan an wulaƙanta karatun shi. Gobe in ka ce yara cikin ku zai je jami'ar Islamiyya, sai kowa ya makala hannun shi. Yara wane ne zai je Cambridge University, sai ga kowa ya ɗaga hannun hagu, tunda a hagungunci abin yake. Jama'a mun gane wannan da kyau? To wannan matsala sai an dawo an girmama Arabiya da malaman Arabiya, an girmama musulunci da malaman musulunci, sannan za su rinka samun magada.